Maganar 'yanci, 'yanci, kuma maganar 'yancin ɗan adam ɗin nan suna nufin wanda ke harkar yaɗa luwaɗi yana da 'yanci, wanda ya riƙe aure da mutunci ba shi da 'yanci, kidahumi ne. Abin da suke nufi ke. A sa ma ka ji kawai kai wani baƙauye ne ma misali. Ka yi aure matarka ta fito kowa ya ganta, yawa kai ya waye. Magana hijabi, kai ya waye. Wallahi bari in gaya muku, akwai wani yaro cikin ɗalibaina ne, mota yake tuƙa, taxi cab a New York. Yake cewa da ni, "Malam, haka za mu ɗauki fasinja." Rannan ya ɗauki, a'uzubillah, mata masu lesbianism, 'yan maɗigo a motar shi. Kuma suka fara iskancin a mota. Ya ce, "Malam, haka na zura ido, ban isa musu magana. Sai su kira 911, sai kira 'yan sanda a kama ni. Saboda ƙasar 'yanci ne." Aha. Ɗaya kuma mutumin ainihin Gambia ne. Ya shigo ga ɗan shi na kallon fina-finai na banza, ya dake shi, sai kira 'yan sanda, sai aka kama shi. Aka ce yaron ma an ƙwace shi, ya zama ɗan gwamnatin Amerika don za ka ɓata shi. To, na ɗauka ɓacin ne nake son na kuɓutar da shi daga gare shi. Ka ga maganin ɓatawa an canza ta. To abin da suke buƙata fa kenan fa. To yaya waɗannan mutane sai zama wannan ƙazantar tasu, wannan kwaɓar, wannan kwariɓin ake so a shigo mana da su?